Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Labarina, labarina, labarina.
Masu sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin masana'antar Kannywood wanda yake zuwa muku daga wannan tasha tamu mai albarka. Inda a yau kuma shirin namu zai karkata ne zuwa shahararren fim ɗin nan na Labarina. An yi hira da ɗaya daga cikin masu shirya fim ɗin, wanda yana daga cikin manya-manyan mawaƙan na Kannywood kuma shahararre da aka fi sani da Nazifi Asnanic. Nazifi Asnanic ɗin ya fara da cewa, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Nazifi Asnanic, kuma babu shakka waɗansu sun fi sani na a ɓangaren waƙa, inda wasu kuma sun sani ina shirya fim, kuma babu shakka ina ɗaya daga cikin wayanda suka shirya fim ɗin Labarina. Duk da dai ba ni kaɗai ne na shirya ba, akwai Nazir M Ahmad da kuma shi wanda ya bada umarnin fim ɗin. Mu muka haɗu a bisa shawarwari, sannan kuma muka shirya fim ɗin." Sannan kuma aka tambaye shi cewa menene bambancin shirin Labarina da irin fina-finan da kuke shiryawa a baya? Nazifi Asnanic ɗin ya ce, "Eh, babu shakka duk wani aiki da za a yi, in dai an kira shi gagarumi, abin da ya kamata farko a yi, a haɗu a zauna a tattauna. To daga farko babu shakka mun zauna bayan an samar da labarin kuma an ba da gyararrakin da ya kamata a yi, mun gyara, sannan kuma mai tsarawa ya tsara shi kamar yadda ya kamata. Sai muka zauna muka yi shawarwari a tsakanin darakta da masu shiryawa da kuma shi marubucin. To bayan mun zauna mun tattauna, sai muka ga da farko best abin da ya kamata mu yi shine mu yi calling audition, wato wanda bai iya taka rawa ma shi ma ya zo ya taka rawarsa, watakila zai iya samun wani guri wanda zai nuna baiwarsa a cikin shirin. To bayan an zo an yi, an tsintsinci wasu daga ciki, wasu kuma an samu role ɗin ya yi tauri, an kasa samu, misali kamar role ɗin da Nafisa Abdullahi ta taka, Babu shakka a wannan waje an yi audition, an yi ta neman wacce za ta bada wato irin wannan role ɗin da Nafisa Abdullahi ta yi.
wato Sumayya.
Wato da aka ga abun kamar ba zai yiwu ba, sai aka tsaya aka kirawo wato ta Nafisa Abdullahi, ta zo ta taka rawa a wannan guri. Sannan kuma aka ƙara tambayar shi da cewa, shin wannan shine shiri na farko da ka fara ɗauka mai nisan zango a matsayinka na mai shirya fina-finai? Eh, gaskiya haka ne, wannan shirin shine wanda na fara ɗauka a cikin shirye-shirye masu nisan zango, tunda duk wanda ya sani a shekarun baya da suka wuce, yawanci fina-finai ana yin su wanda length ɗinsu bai wuce awa 1.5, awa 2 ba. To amma zamani ya zo yanzu ana ɗaukan fim mai dogon zango. To amma ko mu lokacin da muka kawo shi ana ɗaukan masu ƙaramin wannan length ɗin ne. To amma lokacin da aka zo aka rubuta, sai muke ta tunanin gashi yanzu ba a yi, wace hanya ya kamata mu bi domin yin wannan shiri? Sai muka samu ƙarfin gwiwa daga wato wajen shi daraktan, sai muka ce kawai a zo a fara, kuma aka fara cikin ikon Allah, gashi yanzu har ana nuna shi a gidan talabishin. To a ɓangaren ƙalubale, daman za a iya samun ƙalubale, tunda an samu ƙalubale ma a ƙaramin fim, barantana fim irin wannan wanda yake da babban zango. Eh, gaskiya babu shakka an samu ƙalubale, tunda abu ne wanda aka ɗauka ba kwana ɗaya ba, ba kwana biyu ba, ba sati ba, kai ba ma wata ɗaya ba. To kaga dole za a iya samun ƙalubale. Kuma an ta faɗi tashi akan wannan bidiyo, yau wannan ya kawo ƙorafi, gobe wancan ya kawo ƙorafin kaza, duk dai haka aka yi ta yi har Allah ya sa wato aka zo gurin da ake fitar da fina-finai, inda ake cewa post production, wajen editing kenan, a yi finishing, kuma gashi har ya zo mutane ma sun fara kalla. A ɓangaren jarumai, gaskiya jarumai da yawa suna burge ni a cikin Labarina, amma dai kusan in ce ni role ɗin da na fi so, role ɗin da ya fi burge ni shine role ɗin Frosdo. Role ɗin Frosdo yana ɗaya daga cikin role ɗin da ya fi burge ni a cikin fim ɗin Labarina. Sai kuma in aka bibbiyo aka sako baya, zaka zo ka tarar da wasu role ɗin da already dama an riga an faɗe su a cikin rubutun na Labarina, su ma suna matuƙar burge ni sosai. Sannan kuma aka ƙara da tambayar shi da cewa wace fitowa ce tafi burge ka a cikin zango na ɗaya da na biyu? Ya ce gaskiya idan aka duba cikin Labarina, to ba a ga komai ba, dan lokacin da na fara karanta abin da zai faru a kaso na uku, wato season 3, sai nake ganin kamar na ɗaya da na biyu ma ba a yi komai ba. In ka duba wani scene da zan ce ya burge ni, fitowa a cikin kashi na ɗaya, wato akwai inda Mahmud ya damu Sumayya da magana. Duk abin da Sumayya ta zo da shi, to kawai sai ya ga ba daidai bane, har Allah ya sa ita Rukayya ta zuciya ta gaggaya masa magana. Wato abin da ya burge ni a wajen shine ta samu kamar wajen minti 2 tana gaya masa magana, kuma ya rasa yadda zai yi da ita. Gaskiya wannan fitowar tana ɗaya daga cikin fitowar da ta burge ni sosai. A zango na biyu akwai abin da ni ya burge ni sosai, amma kuma ba lallai ne jama'a kowa ya burge shi ba. Abin da yasa na ce ba lallai ne jama'a kowa ya burge shi ba, saboda abin ɗan kaɗan ne. Akwai inda Frosdo yake miƙa wa Sumayya kuɗi, to ta gaji da karɓar kuɗi a gurinsa, take ce masa, "A bashi, ina da kuɗi." To gaskiya wannan wajen yana Ɗaya daga cikin abin da ya burge ni a zango na biyu. Sannan kuma aka tambaye shi, masu kallo za su so jin ƙarin bayani akan kiɗan taushi na Labari Na, yaya abin yake? Sai ya ce eh, gaskiya babu shakka na samu saƙonni da dama akan irin wannan tambayar, saboda shi soundtrack da waƙa kusan abin yana tafiya ɗaya ne, ɗan juma ne da ɗan jummai. Ita dai wannan waƙa ta cikin Labari Na soundtrack ne aka ƙirƙire shi domin a rinka faɗar wani abu da zai faru a ciki. Ni kaina sai bayan an riga an zo ana sa shi a cikin fim ɗin sannan kuma abin ya fi shiga raina. Sannan kalaman da suke fitowa a ciki, mai sauraro in baka manta ba, ni daman mai shiryawa ne, ni ne na shirya abin, sannan kuma shi ma soundtrack ɗin ni na ɗauki kalaman na haɗa a ciki. To kaga duk na riga na san wasu abubuwan da za su faru a cikin labarin, shine nake ɗan dabara nake ɗan fito da waɗansu a wayance nake faɗa su. Lallai babu shakka wannan soundtrack ba ma masu kallo kaɗai ba, ni ma yana taɓa min zuciya. To masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan hira da aka yi da Nazifi Asnanic daga wannan tasha tamu Kar ku manta dai ku danna alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
mai albarka.
Na faɗo shi to kar dai kuka, za ni faɗa ban so ai kuka, ban so ai kuka. Dama lamarin duniya kenan, wata rana sai ayo na rawa, wata rana ko ayo kokawa.